Tsaron haɗin gwiwa, wadda tamkar alkawari ne tsakanin ƙasashen uku na kare junansu idan aka kai wa ɗaya hari. Yarjejeniyar ta haɗa ƙasashen duniya uku mafi ƙarfi da ke da rinjayen al'ummar musulmi wuri guda. Duk da yarjejeniyar tamkar alkawarin goyon bayan juna ne, amma ba ta yi bayani akan takamaiman wajabcin da ke kan kowane ɓangare ba. Yunƙurin ƙarfafa haɗin gwiwar tsaron na zuwa ne sanadin tashin-tashin da Gabas ta Tsakiya ke ciki a dalilin yaƙin Amurka akan Iran. Wata kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya a Amurka ta umarci gwamnatin Trump ta dakatar da gina katafaren zauren liyafa na dala miliyan 400 a sashen gabas na fadar White House da aka rusa. A wani hukunci mai rinjayen 2-1, alkalai sun ce jazaman ne sai gwamnati ta nemi yardar majalisar dokoki domin wannan aiki. Da yake martani a dandalin sada zumuntarsa na Truth, Donald Trump ya bayyana lamarin da cewa siyasa ce kawai kuma za su ɗauka ƙara nan take. Nan gaba kaɗan ne za a rantsar da sabon shugaban ƙasar Colombia mai ra'ayin riƙau, Abelardo de la Espriella. Ya hau mulki da ƙanƙanin rinjaye a zagaye na biyu na wani zaɓe bisa alkawarin rage tasirin gwamnati da farfaɗo da harkokin makamashi da durƙusar da haramtattun ƙungiyoyi masu riƙe da makamai. Ya dai saɓa wa al'ada inda za a rantsar da shi a birnin Cali na kudu maso yammacin Colombia maimakon babban birnin ƙasar. Ƙasashen IAS, Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar sun yi kakkausar suka ga shugaban Najeriya game da kalamansa da ke ɗora alhakin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya wani ɓangare akan durƙushewar tsaro a ƙasashen na Sahel masu makwabtaka. Da yake jawabi a madadinsu, ministan wajen Burkina Faso Karmoko Jean Marie Traore ya bayyana kalaman Tinubu da sharhi mai ban mamaki cikin gaggawa da ƙanƙantar da matsala, wanda ya yi biris kuma da sadaukarwar sojoji da fararen hula na ƙasashensu. Ƙasashen uku na ci gaba da ware kansu da bin manufofin tsaro da na mulki tun lokacin da sojoji suka yi juyin mulki a can. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Muktar Adamu Bawa da labaran duniya.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To yanzu bari mu shiga cikin shirin. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin albashi ga sojojin Najeriya inda aka ƙara musu tsakanin kashi 30 zuwa 80 cikin 100. A ƙarƙashin sabon tsarin wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Satumba mai zuwa. Jami'an soji masu mukaman Birgida Janar da Manjo Janar da kuma Laftanar Janar da Janar ɗin za su samu ƙarin albashi da kashi 30 cikin 100. Su kuwa jami'ai masu mukamin kanal zuwa warrant officer za su samu ƙarin albashi da kashi 50 cikin 100. Yayin da ƙananan sojoji waɗanda suka hada da private da staff sergeant za su samu ƙarin albashi da kashi 80 cikin 100. Sabon tsarin albashin dai zai ƙara yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa kan albashi da alawus na ma'aikatan rundunonin sojin ƙasar a shekara daga naira biliyan 660 zuwa naira biliyan 924. To domin tattaunawa kan wannan mun gayyato baki a cikin shirinmu, kuma a ɗakinmu na watsa shirye-shirye kai tsaye ina tare da Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya mai sharhi kan tsaro. Akwai kuma Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, tsohon mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya. Ta waya kuma zan tattauna da Master Warrant Officer Yusuf Usman mai ritaya, wanda shine shugaban ƙungiyar kula da walwalar tsofaffin sojojin sama ta Najeriya da kuma iyalansu. Da kuma Barista Bulama Bukarti, masanin tsaro a yankin Sahel. Akwai kuma sauran mutanen da za mu kira ta waya. To yanzu dai bari mu fara da Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya. Kamar mene zaka ce kan wannan karin albashi da aka yi wa sojojin Najeriya?
To, salamu alaikum. A na farko zan ce wannan labari labari ne mai daɗi, kuma labari ne da ya kamata a yaba ma gwamnatin tarayya ko kuma shugaban ƙasa da ya kawo wannan abu. Wannan ƙari ya kamata a yi shi tun da, amma kuma bai yi latti ba tun da yanzu ɗin an yi. Saboda idan masu saurare za su iya tunawa, akwai lokacin da ministan tsaro Christopher Musa yake cewa da kuɗin da ake biyan soja 49 ne, 49,000, aka koma da shi 100,000. To dama ya alkawarin cewa gwamnati za ta ƙara. So kaga daga 100,000 ɗin yanzu masu lissafi suna ganin cewa ƙaramin soja.
Zai tafi da wurin 1,088.
100,000.
188,000, kusan ƙasa da 200. So za mu iya cewa abu ne wanda za a yaba ma gwamnati. To amma abin da nake son mutane su gane shine walwalan soja ko abin da muke kira welfare ba wai ta tsaya akan salari ne kaɗai ba. Akwai wasu abubuwa da ya kamata wanda yake aikin soja ko wanda yake aikin ɗamara ya zama ana bashi, saboda idan ba a bashi wannan ba kuma a cikin wannan salarin nashi ne zai ɗauka. Abubuwa ya kamata gwamnati ta duba. Akwai ƙorafe-ƙorafe, alal misali na kayan aiki.
E to, kamar idan muka fara da shi albashi din daga ce 180,000 ne, shin kana ganin tsadar rayuwar da ake ciki da kuma kila a ce soja mai da iyali da 'ya'ya, shin kana ganin hakan zai ishe shi?
Alhamdulillahi, so shi yasa hanyar zamu ce tafiyan bata kare ba, amma kuma sai a yaba abin da aka yi. To kuma shine ce shi wannan ma 188,000 din, in kana son ka kare shi, sai ya zama duk wani abu da soja yake nema, maganan asibiti ne ga shi kanshi, ga yaran shi, maganan makaranta ne tana kusa, maganan in yana wurin yaƙi a bashi abinci, saboda al'adan soja shine in dai kana gaban yaƙi ba da kuɗin ka zaka dinga ɗauka kana sayan abinci ba, ko dai a baka abin da ake cewa ration ko kuma a baka kuɗin ka saya. To duka in ya zama waɗannan abun ba sa nan, kuma muna jin korafi duk da ba a tabbatar ba, wasu sojin suna cewa hatta rigan silke da hulan kwano wani lokaci saya suke yi da uniform. To duk wani abu da ya kamata, abin da gwamnati za ta tabbatar shine duk wani abu da ya kamata soja zai yi aiki da shi ne, a gaskiya bai kamata a bari ya ɗauka a cikin albashin shi ya saya ba, saboda in kai haka wannan ƙarin da ake gani ba ƙari ne wanda yake zai wannan amfani ba. Sannan wata magana da nake so kuma in duba shine a bayanin da ya fito daga wurin shugaban ƙasa, sun kiyasta cewa sojoji 250,000 su ne za su amfana da wannan abu na ɗin. To dai a sanin da na yi, in ka ce 250,000 kana nufin sojojin da suke cikin ɗamara kenan yanzu. Kusan nan ban kenan, kusan nan ban kenan 250,000. So kuma kai maganan cewa to sojan da ya bari fa ya kamata a ce sojan
Da farko dai shin wani ƙarin albashin da aka yi din kana ganin zai ƙarfafa wa gwiwar sojojin ƙasar?
Zai ƙarfafa musu, ba ma ƙarfafa musu ba. A gaskiya abin da ake ciki yanzu, watakila ba a duka a Najeriya ba, ana samun ma yanzu cewa a wasu jihohin ka jawo ma yara su ga aikin sojan yana wahala. Kamar alal misali ƙasashen kudu maso gabas, sojoji suna samun wahalar masu samu mutane. So ba mutum yana shiga soja don ya kuɗi ba ne, don ba ma sana'a ce wanda zaka ce kana so ka je kai kuɗi ba. To amma kuma abin da ake biya saboda wahalan da aikin yake da shi, saboda kasadan da ake ɗauka, soja zai bar iyalin shi wani shekara ɗaya, wani shekara biyu baya tare da su. To duka waɗannan sai ya zama abin albashin yana da ɗan gwabi-gwabi wanda yake wani zai gani ya ce to ni ma ina sha'awar in shiga soja, ko kuma bayan na shiga zan tsaya in shekara 35 da ake so a yi.
To idan muka zo gare ka, Birgida Janar Usman Kuka Sheka mai ritaya, shin wannan ƙarin albashin da aka yi shine abin da aka fi buƙata domin shawo kan matsalar tsaro da ta'addabi Najeriya?
In za a yi, salamu alaikum. In za a yi wannan magana, kafin in kai ga haka, kamar yadda shi Group Captain Dr. Sadiq ya shaida, hakikanin gaskiya wannan ƙari wani abu ne na ayaba ma gwamnati, kuma kamar yadda Hausawa suke cewa wai ƙari bai ƙin daɗi in dai ba na duka ba ne. To hakikanin gaskiya abu ne da za a yi maraba da shi, a yi farin ciki, a murna da shi, saboda muhimmancin shi ta fuskar amfani da su waɗanda za su amfana da wannan ƙari za su amfana da shi. A cewar kuma ko shi ne abu mafi muhimmanci, kusan sai in ce e, ba don komai ba, in kika yi la'akari da halin da muke ciki ƙasan nan, kowa ya sani, musamman ma in dai kana zuwa kasuwa, kun san yadda abubuwa suke da tsada da sauransu. Kuma waɗannan sojojin ko da ba su je da kansu ba, iyalansu suna zuwa. Kuma yadda suke zuwa kasuwa haka sauran al'umma suke, babu wani bambanci a kan abubuwan da ake sayan masu da sauran al'umma. Ba mu kai ga wannan ba, sai dai kamar kila wasu kantuna kantuna da suke da su a barikin soja, a barikokin soja da ake ce ma NAFEX da sauransu, su waɗannan ana rage ko kuma ana sa tallafi kan wasu abubuwa. To amma shi ma kan shi bai ta kara ya karya ba. So saboda haka ga hakikanin gaskiya yana da mahimmanci. To wani hanzari ba gudu ba, kamar yadda ya fara bayani, a hakikanin gaskiya baya ga wannan akwai wasu abubuwa da dama.
Da ya kamata su biyo baya. Misali, ya yi magana misali kamar kayan aiki. Kuma kayan aikin sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda kamar na sanyawa ne ya fara badawa, kin san zamani ya kawo, kuma su kansu waɗanda ake fafutuka da su suna inganta yadda suke ɓanna a bayan ƙasa saboda suna amfani da wasu kayan ayyuka aiki na zamani.
No.
Shine ake magana fasaha da sauransu. So in baya ga an yi magana albashi sai a yi magana wannan, amma hakikanin gaskiya ita ce ƙarin albashin shine mahi mahimmanci, saboda shine zai ɗan rage wasu matsaloli ko kuma raɗaɗin da ake ji na tattalin arziki a ƙasar nan.
Na'am. To kamar a sanin ka, yaushe ne karan ƙarshe da aka yi wa sojojin nan ƙarin albashi?
Wato kusan duka gwamnatoci ba wanda bai yi ba. Da na duba tun kusan zuwan tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo an yi, shine ake a turanci ake cewa Consolidated Armed Forces Salary Compass ko? Sannan kuma lokacin Goodluck Jonathan ma an yi, kuma lokacin marigayi Muhammadu Buhari an yi shi ma to ƙwarai. Sannan kuma marigayi shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua shi ma ya yi, amma mutane ba su fahimci yadda ya yi nashi ƙarin ba. Kusan shekaru aru-aru Najeriya ta yi fice wajen kawo zaman lafiya a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya duk wata abin da take bayarwa kowane soja na Najeriya, walau hafsa ne ko ƙarami, tana ba da dala 1,000 da kusan ɗari da 'yan kai. Amma a hakikanin gaskiya gwamnati kahin zuwan 'Yar'adua daƙile kuɗin take, dala 600 ake bayarwa. Amma zuwan shugaban ƙasa Umar Musa 'Yar'adua, Allah ya ji ganshi da rahama, ya ce ba wanda ya isa ya taɓa albashin soja ko kuma waɗannan alawan, saboda ita Majalisar Ɗinkin Duniya take. So akwai ƙare-ƙare da dama, amma ta fuska albashi su ne waɗannan da na nuna maki.
To kamar dai bisa la'akari halin tsadar rayuwa a Najeriya, ana iya cewa kana ganin wannan albashin zai iya riƙe soja rayuwar shi da iyalin shi?
A hakikanin gaskiya ai ba ma ran nan muna wata magana. Hakikanin gaskiya idan magana albashi za ka yi tsakani da Allah, kowaye ma'aikaci na gwamnati da wuya wanda za a ce albashi zai riƙe shi. A hakikanin gaskiya albashi kamar yadda yake, misali na taɓa gani albashin minista, ban san yanzu ba, bai wuce miliyan 1 ba. Aƙalla kafin ya tai gida zai tai da ko 600,000 ko 700,000, saboda zai ba jam'iyya, zai ba wane ne, zai wane. To duk da sojoji ba su biyan haraji, duk da ba su biyan kuɗin wuta, kuma a ce ma ba su biyan kuɗin haya misali, to amma gidaje da ake da su ba su kai sun kawo ba, su galibinsu wasu suna zaune a gidaje ne nasu na kansu ko na haya, duk da dai cewar akwai allowance da ake bayarwa idan har gwamnati bata baka gida ko kuma masauki ba.
Na'am.
To wannan idan kika yi la'akari da shi, sannan kuma na lura kahin ma saboda za a shiga sabon yanayi, hatta makarantun soja kansu, na san dai wata makarantar da take dan ba da tallafi yanzu an ƙara kuɗin makaranta. So idan ya kasance kana da 'ya'ya ɗaya ko biyu ko uku a makarantu misali, kuma a ce albashinka 180,000 da wani abu, a ke ma kin san yadda magana take, ba sai na haɗi ba. Sannan za ka sai abinci, za ka sai wasu abubuwa da dai makamantansu.
Na'am, to za mu dawo, To za mu dawo gare ka. Yanzu muna tare da Master Warrant Officer Yusuf Usman mai ritaya, wanda shine shugaban ƙungiyar kula da walwalar tsofaffin sojin sama ta Najeriya. Kana tare da mu?
Alhamdulillah, ina nan tare da ku.
Na'am, to kamar a matsayinka na shugaban ƙungiyar da ke kula da walwalar tsofaffin sojoji, ko kana ganin wannan ƙari zai taimaka wajen inganta walwalar sojojin?
Alhamdulillah, kamar yadda magabata suka faɗi. Ƙari in dai ba duka ba ƙari ne. Amma babban abin da ke tafe a wannan ƙarin, Allah ya sa muna nan tare, muna da wani kwamiti da muke yi na kukan yadda za a tallabe mu. Ga misali na ƙarin albashi ne. Kowa ya ji lokacin da General Senator Ndume da yake chairman na sojoji a Senate, shi ya fara maganan kuɗin ƙarin nan. Ƙarin ana maganan ya kamata a yi a kai wajen 250,000. Wannan ta tafi ana ta yi, abin Allah bai kaddara ba, har aka zo aka ce a duba. Nan shugaban ƙasa ya kawo wannan maganan, aka ce an yi ƙari. Manyan hafsoshin Najeriya suka je lokacin da ake iftar wurinsu, suka yi mishi godiya, an yi ƙarin kuɗi. Jama'a sojoji a gari kowa yana murna, aka yi announcing da yawa an yi ƙarin kuɗi. Ya tashi yaye gari, sojoji na murna, muna cewa to an yi ƙari. Aka zo aka ce a'a, ba a yi ƙari ba, an yi magana ne a siyasance cewa an yi, babu wani takarda da ya fito da aka bayar izinin a ce a yi wannan. Ƙungiyoyinmu da jama'anmu suka tashi kan ihu, ai ya kamata a ga kuɗin nan a biya. An yi ma lissafin akwai ariya na wata 8 da wannan announcement ɗin. Za a yi ne ba za a yi ba, ana nan ana ta jaya. Mu muka shiga tambayan cewa yaya abin nan. An zo ƙungiya mun zauna an duba, mun zauna da gwamnati, aka ce mana babu. Bincike muka ci gaba da yi har majalisa.
To Kamar ya zaka kwatanta walwalar sojoji a baya da kuma yanzu?
Mun yi bincike. Ai maganan walwala ba shi kaɗai ba ne, kamar yadda aka faɗi, ba maganan albashi ne kawai ba a cikin halin, kamar yadda magabata suka faɗi. Gidan hayan da kake faɗi, gida na sojoji bai wadata ba, da yawa suna biyan kuɗin haya. A asibiti da ƙyar za ka je ka samu magani cikakke yadda za a baka, sai ka je ka saya. Kamar yadda aka faɗi na wannan kayayyaki, ƙarkon abun na health insurance ɗin nan bai yi capturing ɗin cewa idan an harbe ka a treated ɗinka ba. Ya za a ce soja bindiga ta harbe shi, health insurance ba ta yi capturing ɗin
To kamar tun a baya haka abin yake ko kuwa?
Kafin a creating wayannan abubuwan duka lafiya lau ana yi yadda gwamnati, soja ya ji ciwo a je a yi. Gida yana nan wadatacce na sojoji, kowa ya je gida ya samu. Idan baka samu gida ba, za a biya kuɗin hayanka inda za ka yi a gari, kana biyan hayanka. Yanzu an ɗauki sojoji ga su wadatattu, amma gida babu.
To za mu dawo, na'am, za mu dawo gare ka gaba a cikin shirin. Bari mu koma gare ka, Brigadier Kuka Sheka. Shin waɗanne abubuwa ne za a ce suka kawo cikas a yaƙin sojojin Najeriya suke yi da 'yan bindiga?
To ai abubuwa ne da dama. Idan kika yi la'akari da yadda aka taho da tahiyar kusan shekara kusan 10, wata kuma shekara 9, saboda 'yan bindiga yanzu sun rikide. Da dai matsalar da muke fama da ita ita ce ta ta'addanci wanda Boko Haram ta yi kamari, kuma kowa ya san yadda ta fara da kuma inda ta fara da kuma aƙidunsu da sauransu. Sai ya kasance kusan daga baya aka sami matsaloli na garkuwa da mutane, sata da abin da ya fara daga sata shanu kafin yanzu ya koma ana satan mutane, ana garkuwa da su a karɓi kuɗin fansa, ba ma mutum ɗaya ba, biyu, wata sa'a kusan al'umma da yawa. A hakikanin gaskiya, farko akwai matsalar fahimtar ma matsalai, kuma sai ya kasance an sa son rai da siyasa ga al'amarin. Ni a tawa fahimta, kamar irin wannan matsala farko wata matsala ce.